Bayan wasu kalamai da mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, ya yi a kan arewacin Najeriya da Musulunci, wanda hakan ya haifar da cece-kuce da kuma tofin alatsi ne ga ainihin mataimakin shugaban ƙasar.
For me, under the current dispensation, the worst, the most incompetent Southern Christian is better than the most puritanical Northern Muslim for the presidency of the Senate of the Federal Republic of Nigeria.
A cikin jawaban nasa dai, ya bayyana cewa a nashi ra'ayi a kan shugabancin kujerar majalisar dattawa, Musulmi wanda ba shi da ƙwarewa da gogewa bai kai masa ainihin kahiri wanda yake da ƙwarewa da kuma gogewa, wanda hakan ya sa musulman faɗin Najeriya ke ganin hakan ya ci karo da addinin Musulunci. Daga ƙarshe dai mataimakin shugaban ƙasar ya fito ya yi magana, inda ya tabbatar da cewa bai gayi hakan ba domin cin zarafin addinin Musulunci ko cin zarafin musulmai, inda yake neman afuwar al'ummar musulmai baki ɗaya.